Silar Habib, babi na 66. Ba wai zan ƙalubalanci yunƙurinka ba ne, domin idan ya tabbata sai na fi ka farin ciki a matsayina na mahaifiyarta, wacce kuma na fahimci babu wanda take so a duk samarinta fiye da shi. Sai dai ina gudun mai zai je ya zo tsakanina da mahaifiyar yaron nan, saboda ni kaɗai na san ga irin ƙuncin da na tsinci kaina a lokacin da ta shigo har cikin gidan nan ta ci mutunci na tare da iskanta min da 'ya'ya ta hanyar kiransu da karuwai. Ga magana take kanta na sunkuye, ashe ƙwalla ce fal a idanunta. Daga nan na fahimci ba ta ɗauki al'amarin da sauƙi ba, kuma tabbas dole ne ta yi shakka don ta kare martabarta da kuma ta 'ya'yanta. Ki yi haƙuri Hajjaju, amma a halin yanzu duk cikin waɗanda ta labarta min shi kaɗai ne nake hango yiwuwar aure tsakanin su, domin shi na fuskanci tana matuƙar so. Kana kuma shi ne wanda al'amarinsa babu shakku a cikin kasancewarsu, kun san shi, shi ma ya san ku. Ba zan ga kuskurenki ba don kin nuna rashin amincewa, don na san kin fi ni son 'yarki. Ki yi haƙuri ki sallama min tare da bani dukkan wata dama don na daidaita komai ta yanda dukkanku za ku ji daɗin tarayyar. Insha Allahu ba zan ba ki kunya ba, ba kuma zan sarayar da daraja da martabar ku ba. Kaina sunkuye nake wannan furucin. Mahaifin nasu ne ya yi gyaran murya tare da cewa, duk da ni ma al'amarin ya taɓa ni lokacin da ka furta, yanzu kuma da na saurari jawabinka sai na ga dacewar mu baka cikakkiyar damar sama mana waraka daga damuwarmu. Yanzu dai mu ƙara jingine batun Hajar mu kammala na Hajjaju tukuna. Na furta ina mai kallon su. Jin babu wanda ya tanka ya sa na ɗora da cewa, ku dakace ni a babi na 77 domin jin me ya faru.